Assalamu alaikum, barkanmu da safiya, fatan an yi sallah lafiya. Ina fans ɗin Barcelona, maza ku garzayo domin jin waɗannan labarai guda uku. Duk wani fans ɗin Barcelona zai so jin wannan labarin. Abu na farko dai, Ousmane Dembele ya sauka a ƙasar ta Barcelona, inda ya zo domin sabanta kwantiraginsa. Ya yadda za a rage mishi salary domin ya zauna a ƙungiyar ta Barcelona, inda zai rantama hannu ne har na tsawon shekara 2. A yanzu haka dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United ta cimma yarjejeniya da ita da ƙungiyar ta Barcelona, inda Barcelona ta nemi ta ɗau ɗan wasanta, wato Raphinha. Dama dai tun can Raphinha sun riga da sun ƙulla yarjejeniya tsakaninsa da ƙungiyar ta Barcelona. Abin da ya rage shine a ƙulla yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ta Barcelona da kuma Leeds United. To alhamdulillah, abu ya zo ƙarshe, Barcelona da Leeds United sun ƙulla yarjejeniya mai ƙarfi. A yanzu haka dai saura 'yan abubuwa ƙalilan ne a kammala domin zuwan ɗan wasan. Sannan akwai 'yan rigimar da ke tsakanin ƙungiyar ta Barcelona da kuma ɗan wasa Frenkie de Jong, inda ɗan wasan ya sauka a ƙungiyar ta Barcelona domin hutunsa ya ƙare. Ya bayyana cewa bai ji daɗin abin da Barcelona ta mishi ba, domin bata sanar da shi cewa tana so ta sai da shi ba, kawai dai ya ji ana cinikinsa ne a social media yake jin labari, ba tare da sun yi approaching ɗin shi domin jin ra'ayinsa, shin yana so ya tashi daga ƙungiyar ko kuma yaya. So Frenkie de Jong dai hutunsa ya ƙare, kuma a yau muke expecting cewa zai dawo ƙungiyar ta Barcelona domin ci gaba da training ɗinsa. Mu dai a namu ra'ayin na fans ɗin Barcelona ba ma so a sai da wannan ɗan wasa Frenkie de Jong, domin ɗan wasa ne mai nagarta, ɗan wasa ne jajirtacce mai kuma son ci gaban club ɗin Barcelona. Saboda haka ba ma so a sai da shi. Fatanmu shine a ajiye wannan ɗan wasa, ko da midfield nawa za a kawo a ƙungiyar, muna dai fatan a ajiye shi. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin takaitattun labaranmu. Ina magoya bayanmu na kan TikTok, maza ku garzaya kan YouTube channel ɗinmu domin jin full labaranmu, saboda ba ma ajiye muku cikakkun labaranmu a shafinmu na TikTok.